Allah mai girma wanda ya kaddare haduwarmu yau a 1 ga watan Ramadan, wata na tara a musulunci, hijira ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442, wanda ya yi daidai da 13 ga watan 4 na miladiya ta haihuwar Annabi Isa shekara 2021. Mun haɗu ne a masallacin headquarter na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya assasa a nan cibiyar ta a jihar Borno, a garin Maiduguri, a Gwange zuwa da wuri. Mun haɗu ne don buɗe tafsirin Ƙur'ani mai girma don raya wannan watan kamar yadda tsarin wannan ƙungiya take tun daga matakin ƙasa har zuwa ƙasa.
Cajin zai isa?
Sannan kamar yadda Allah ya nufa, a wannan shekara ma Cibiyar ƙungiyar da take Jos ta ƙasa da ƙasa, wanda take ƙarƙashin Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ta sake turo mana da amshakai malamai guda biyu zuwa nan garin Maiduguri.
20%.
Da farko shi shugaban malamai na jihar Borno, a Sheikh Muhammad Musa Bako, shi ne aka turo a nan headquarter ta wannan ƙungiya da ke Gwange zuwa da wuri a nan Maiduguri. Malamin mu na biyu shine mataimakin sakatare na majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Modu Mustapha Albarnawi, shi kuma wanda aka tura shi masallacin wato Imam Bukhari wanda yake ba Murganari Bypass, zai gudanar da tafsiri na watan Ramadana kamar yadda tsarin wannan ƙungiyar yake.
Za mu yanke.
To alhamdulillah, a gurguje mun nufi fara wannan karatu ƙarfe 4:30 kamar yadda Allah ya nufa. Yanzu kuma ƙarfe 4:30 da yan mintuna za mu fara da wato tsare-tsare na buɗe wannan tafsiri a yau. Da farko za mu kira hamshakin malamin nan, mataimakin shugaban majalisar malamai na jihar Borno na biyu, Malam Muhammad Ibrahim, ya buɗe mana da addu'a kafin mu ci gaba da sauran tsare-tsare. Akramakallahu, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا وشفيعنا وسيدنا وقرة أعيننا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا سيدنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم.
Kamar bayan ne?
وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna ƙara gode wa Allah mai girma da ɗaukaka da iyawarsa. Ba rayuwar haka kun ga yadda Allah ya gudanar da rayuwarmu, yadda muka yi azumi kuntace wajen gudanar da wannan ayyuka.
Ba tishu ne?
Amma da aka yi haƙuri, ga shi Allah ya kamo sauran numfashi, ga shi mun waye gari mun haɗu za mu gudanar da wannan tafsiri kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah da ya gudanar da rayuwar mu jiya da cikin ɗan uwa mujahidai a cikin wannan tafiya. Bayan kaɗan nan ƙwaya mun samu irin tafiya, shi ma Allah ya karɓi bakoncinsa. To Allah ya gafarta masa da sauran ɗan uwa da suka gabata wanda ba rayuwar haka da su kai azumi wani babu su. To mu ma yanzu ba mu san da mu za a gama ko ba za a gama da mu ba, Allahu a'lam. Duk wanda Allah ya kaddara, Allah ya mana ga mun mu dace mu koma wajen da wannan addini da ya ba mu, don wannan shine mafi babban nasara. Allah ya ba mu addini, muna rayuwa da addinin Allah, ka ɗauki mu da addini. Ga kuma yadda ku sani, wannan littafin Allah a wannan wata Jibril alaihi yake zuwa annabi yake maimaita masa. To sai aka kusa kwaikwaya mu ƙara tunatar da ɗan uwa abin da aka sani da kuma a sanar da abin da ba a sani ba. Muna roƙo su malam da za su karantar da mu, Allah ya wuce musu gaba, mu da za mu saurara da mu da su, Allah ya wuce mana gaba. Allah ya ba mu ikon ji da aiki da abin da muka ji. Muna roƙon Allah ya sa yadda muka farkon aikin nan, Allah ya sa mu gudanar cikin nasara, Allah ya sa mu ƙarshen sa zuwa karewarsa lafiya cikin nasara. Allah ya taimake mu taimakon sa. Wannan hali da muke ciki a wannan ƙasa, muna roƙon ka Allah ka yaye mana. Masu hannu a cikin wannan aiki da kuntatawa al'umma, Allah ka fi mu sani. Allahumma alayka bihim. Allah A cikin wannan cutar da al'umma, Allah ka iya mana shi. Babu iyawa, babu ƙarfi sai naka. Muna roƙon Allah ka iya mana. Malam kuma da zai gudanar da tafsirin nan da yake duk da yana da hali da yake na jinya, muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, Allah ya ƙara masa basira da ƙarfin zuciya, da mu masu sauraron mu gaba ɗaya Allah ka wuce mana gaba. Muna da ɗaya daga cikin dattawa mu gashi nan, Alhaji Waziri, yana daga cikin dattawa da nake jin daɗin lamarin su, yana daga cikin tun nan ya zo tsawon lokaci. To irin su irin su Allah ka yawaita mana su. Muna roƙo Allah ya karɓa mana baki ɗaya. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Ganin mun taru don sauraron tafsiri, za mu buƙaci ɗaya daga cikin alaramominmu ya gabatar mana da karatun Alkur'ani ko da na minti 1 ne ko 2. Za mu kira alarama Imam Abdullahi ibn Imam Babagana, wanda yake nan Imam Ratibi na wannan masallaci, ya gabatar mana da mata ya sara min Alkur'an. Tafadhal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي أني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. أحل لكم ليلة الصيام الرفث إلى نسائكم، هن لباس لكم وأنتم لباس لهن. علم الله أنكم كنتم تختانون أنفسكم فتاب عليكم وعفا عنكم، فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم، وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر، ثم أتموا الصيام إلى الليل، ولا تباشروهن وأنتم عاكفون في المساجد. تلك حدود الله فلا تقربوها، كذلك يبين الله آياته للناس لعلهم يتقون. صدق الله العظيم.
جزاكم الله عنا وعن الإسلام خيرا. Allah ya saka da alkhairi Imam Abdullahi ibn Imam Babagana. Muna gode wa maka da ka yi amfani da wannan dama ka ƙara mana lada. Allah ya sa albarka. Yanzu za mu saurari shugaban wannan aiki da muke gabatarwa na tafsiri, wato Alhaji Ali Musa, wanda shi ne shugaban kwamitin tafsiri na wannan aiki da muke gabatarwa na wannan jiha. Za mu kira shi mai mana maraba da baki da suka samu suka halarci wannan wuri. A Akramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a wannan waje mai albarka kamar yadda aka saba duk shekara a gudanar da wannan tafsiri mai albarka na Jama'atul Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna a wannan masallaci mai albarka wanda ke zuwa da mu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sa muna cikin bayi da za a gafartawa a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, mu'assasin wannan ƙungiya mai albarka, marigayi a Sheikh Ismail Idris Zakariya, Allah ya gafarta masa, da sauran iyayenmu da malamanmu da ɗan uwanmu da suka tafi gaba. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, halifarsa malam, Allah ya ƙara masa basira, Allah ya ƙara masa jagoranci. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, babban malaminmu, shugaban majalisar malamai ta wannan jiha ta Borno, wanda cikin ikon Allah shi zai sake gudanar mana wannan tafsiri kamar yadda aka saba. Muna roƙon Allah, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya kare shi, Allah ya ƙara masa basira. Sannan muna maraba da baƙi da muka gayyata da sauran masu sauraron wannan tafsiri mai albarka, barka da zuwa. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya sa abin da malam zai karantar da mu ya zama mana amfani da mu da shi duniya da lahira. Sannan muna roƙon, muna godewa, muna ƙara addu'a da sauran 'yan agajinmu wanda suka baro duk abin da suke yi saboda wannan aiki ya tafi. Muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alkhairi. Ba zan tsawaita ba, zan takaita daga nan. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Shugaban kwamitin tafsiri kenan, Alhaji Ali Musa, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Kai tsaye za mu je shugaban wannan taro namu, wanda shine Alhaji Waziri Baba Dan Majen Fika, kuma General Manager na Comfort Cleaners and Hygiene Services, wanda a kullum in muka gayyace shi, duk da ƙarancin lokaci da muke tare da shi, zai zo ya halarci wannan wurin. Sannan kuma a kullum za mu zo buɗe tafsiri ko rufewa, yakan zo ya halarci wannan abu a karatu, ya sa mana albarka, ya mana addu'o'i da fatan alheri. To kamar yadda aka sani,
Ci gaba, ci gaba. Muna on record, ci gaba.
Ok. To saboda haka za mu kira Alhaji Waziri Baba ya ci gaba ya ba mu wato jawabinsa a matsayinsa na shugaban wannan taro kafin mu wuce wato mutumin gaba. Akramakallahu, bismillah.
Assalamu alaikum. Bismillahir Rahmanir Rahim. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nufe mu da ganin wannan rana wanda yake shine 1 ga watan Ramadana na wannan shekara. Kamar yadda Hausa malam ya yi bayani, akwai wanda ake tare da su shekarar da ya gabata aka yi wannan al'amari mai albarka tare da su, amma kuma gashi shekara ya zagayo kuma za a yi wasali. Da kuma mu ma ba mu wuce haka ba. Amma muna fata Allah ya sa kamar yadda A ciki ya fi ƙarfin magana kuma ya fi ƙarfin mu fi. Amma duk abin da ya fi ƙarfin mutum ɗan adam bai fi ƙarfin Allah ba. Saboda haka kar mu gaji da yin addu'a da roƙon Allah, Allah ya tsame mu daga cikin wannan halin da muka samu kanmu. Allah ya tsame kuma ƙasarmu Najeriya daga cikin wannan hali. Muna roƙon Allah wanda suke da hannu suke ƙoƙarin su tayar da kan hankalin ƙasar nan kuma su tayar da hankalin jama'an ƙasar nan. Allah ya san su, kuma mun ba su da Allah. Muna roƙon Allah ƙoƙarin da suke su lalata ƙasar mu ko su lalata mu, Allah ya kare mu, Allah ya tsare mu. Kuma mugun nufin su Allah ya dunkule ya mayar musu da. Babu wani dogon bayani wanda zan yi saboda na ji akwai bayan na yi abubuwan da zan yi. Saboda haka wannan abu ne wanda muka saba yi. Muna godiya. Allah Ubangiji ya ba mu lafiya, Allah ya ba wa malam lafiya, Allah ya ba shugabannin ƙasar mu lafiya, Allah ya ba jama'an ƙasar nan lafiya. Masha
Allah ya saka da alheri. Dan majan bika kenan, Alhaji Waziri Baba, General Manager na Comfort Cleaners and Hygiene Services, mun gode, Allah ya saka da alheri. Kamar yadda na gaya muku ne, kullum kowane shekara idan muka buƙaci ya zo ya ba mu wannan gudunmawa yana yi, Allah ya saka da alheri. Yanzu a gurguje kusa da na ƙarshe za mu kira bakonmu mai jawabi, shine Honorable Alhaji Haruna Kukawa, ya zo ya faɗi kalma ɗaya ko biyu kafin mu je tsarinmu na ƙarshe insha Allah. Honorable, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Jama'a, assalamu alaikum. Mun gode wa Allah mai komai mai kowa wanda ya kawo wannan lokaci. Shekara baya idan aka duba da na yau kamar yau ne, nan gaba shekara baya haka muka taru muka zo shi wa'azi na tafsiri na watan Ramadan na shekara 1441. Yau kuma Allah da ikonsa da kadaransa ya kaddare mu ya tara mu a nan don buɗe tafsiri na watan Ramadan na shekara 1442. Mun gode masa. Kuma Allah ya sa mu yi shi lafiya, mu gama lafiya, kuma mu ci ribarsa cikin lafiya. Allah ya sa malamai mu da suna yi mana tafsiri ya kara musu fahimta da imani da lafiya. Ba da yake ni na zo latti, bai kamata in riƙe ba. Allah ya ba mu ladan yi, kuma ina roƙon jama'a, ba tafsirin ba ne, ya kamata ku masu ji mu taru mu zo mu saurare wa'azi. Mai yi kuma zai ji daɗi idan ya ga mutane da yawa. Kuma idan dole muka zo, dole za mu samu karuwa, wanda muka bar su a gida kuma dole za su karu a cikin don idan muka je za mu fada ko duk ba za mu iya mu fada ba, abu ɗaya biyu ne wanda muka taru dole mu gaya musu. Shi ne hanyar da za a samu labari ya bazu a cikin ƙasa. Allah ya kawo mana zaman lafiya, Allah ya sa kamar inda aka fara lafiya a gama lafiya, Allah ya ba mu sa, kuma Allah ya kawo mana zaman lafiya. Assalamu alaikum.
Allah ya saka da alkhairi. Honorable Alhaji Haruna Kukawa kenan, na majalisa wanda yake wakiltar mazaɓan Kukawa a nan Borno State House of Assembly. Allah ya saka mishi da alkhairi. Wanda kullum irin wannan taron muka kira shi da gaskiya yana zuwa ya halarta ya ba mu jawabai. Saboda haka mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya yawaita mana irin su. Kai tsaye za mu wuce wurin abin da ya tara mu yau. Kafin wannan za mu saurari jawabin shi malami mai tafsiri, shine Sheikh Muhammad Musa Bako. In ya gabatar mana da jawabi sai kai tsaye kuma sai ya wuce tafsiri, sai kuma a karanta mata ya tsara zuwa sauran lokacin kafin a kammala insha Allah. Akramaka Allah, tafaddal mashkura.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ورضي الله تعالى عن السادات التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Da fatan Allah ya taimake mu. Bayan gode wa Allah da salati ga manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ina ƙara gode ni'imar Allah da ya kawo mu daidai wannan lokaci da za mu fara karatu mu na tafsirin Alƙur'ani mai girma da ake gabatarwa a wannan masallaci mai albarka da Allah ya kawo yau 1 ga watan Ramadan. Kamar yadda masu jawabi suka yi jawabansu, suka tunatar da mu baya, kuma suka tunatar da mu yadda za mu yi a gaba. Lallai duniya ba wurin zama ba ce. Kai ka ce bara kamar jiya ne, kuma bara da nake nufi wani shekara na biyu kenan da muka yi a nan. Amma shekara ɗaya da ta gabata an samu a cikin lockdown an ce ba za a fita ba. Amma da yake aikin Allah, Allah ya kawo zamani a tafin hannu, to a cikin ɗaki a falo na muka yi karatun bara, amma ana yadawa kai ka ce kamar yadda aka saba yi. Allah ya kawo duniya nesa ta zo kusa. To gashi alhamdulillah, bana kuma Allah ya kawo sauƙin da aka yarda za mu yi karatu a fili. Da fatan Allah ya sa albarka a ciki, ya ba mu ikon yi don shi, ya ba mu ikon gyara niyyar mu, mu yi don Allah. Wannan aiki da ake gabatarwa aiki ne na alkhairi. A kullum ana buƙatar kowa ya yi abin da zai iya yi. Wannan bayan Allah da ake ta yabon suna halartar wannan aiki mai alkhairi duk shekara, musamman na gaba-gaba, kamar yadda aka zano mana sunan mutane biyu da suke tare da mu a yanzu, kamar shi manajan Ƙofa Alhaji Waziri Baba da ɗan majalisar Kukawa Alhaji Haruna Kukawa. Akwai ire su da yawa kamar su Bello Musa da su Bello Ayuba, kwamishina na education, wanda duk yawanci muna tare da su. A kullum muna ayyukan nan tare da su. Allah yana sauwaƙe wa mutum ne abin da Allah halicce shi don shi. An hore masa, an sauwaƙe masa ya je wajen barna ne. Allah ya tsare mu. Wanda kuma Allah ya hore musu su dinga halartar wajen alkhairi, muna roƙon Allah ya karɓa, Allah ya fi mu yabawa, Allah ya karɓi rayuwarmu a haka. ‘Yan uwanmu bayan Allah wanda bara muna tare da su, shekarun baya muna tare da su, gashi kuma banan ba ma tare da su, Allah ya karɓe su. Ga su nan ba za su iya lissaftuwa ba, ɗaya, biyu, uku, huɗu, fiye da lissafi, iya abin da za mu iya tunawa ne. Kamar Malam Abubakar Aliyu, ji bara ba, jiya jiya ne Allah ya karɓi rayuwarsa. Dattijonmu wanda yawanci ya gama rayuwarsa wurin taimakon addini. Yana daga cikin wayanda suke yada wannan aikin da yaran nan da suke yi. Tun ana amfani da kaset na rediyo, zai je gari gari ya bi, ya ɗauko wa'azi ya zo ya yada mutane. Yanzu Allah ya kawo nesa kusa, an ci gaba. Ci gaban da aka yi ma har yanzu yana tare da mu, Sai dai kuma jiki da jini da kuma shekaru sun ja, har Allah ya kai ga baya iya fitowa, har jinya ta kai ga rayuwarsa ta kare a jiya, amma ya mutu akan aikin addini. Muna addu'a Allah ya gafarta masa. Ire-irensu suna da yawa. To don haka ake buƙatar kullum mutum ya yi ayyuka masu kyau. Duk taimakonka da kanka da aljihunka da jininka da basirarka ta tafi akan taimakawa addinin Musulunci, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Ina tunatar da kaina da duk mai sauraro na, ma'aikata, 'yan siyasa, 'yan kasuwa da masu ayyuka ɗaiɗaiku, masu sana'a, kowa da yadda zai taimakawa kansa. Don idan kai mai kyau kanka kaiwa, musamman a cikin wannan wata mai albarka. Annabi ya ce duk wanda ya shayar da mai azumi ya yi masa buɗe baki, kamar shi ne yawan azumin, ba tare da kuma an rage ladan wanda ya yi azumin ba. Za a baka ladan wanda ya yi da azumi kai masa buɗe baki. To yanzu bayan buɗe bakin, muna buƙatar bayan Allah su ƙara tausaya ma bayan Allah, musamman kayan abinci da ya tsada ɗin nan. Kuma in ka lura, zamani ne ya kawo, amma akwai aikin ɗan adam a ciki, akwai gwargwadon abin da ɗan adam ya ba da gudunmawa abin ya tsada. Don riba ita ce ribar lahira, ka tura su lahira ka same su a can, shefe maka alkhairi. Wasu bayan Allah, musamman a wasu ƙasashe, za ka samu idan azumi ya zo suna sauke farashin abinci, kayan abinci, suna sauke kayan buɗe baki, hatta sutura da yake wani bawan Allah zai ƙoƙarinsa a shekara sau ɗaya zai mai iyalansa, musamman a cikin murnar sallah, 'ya'yansa da matansa. To idan Allah ya bashi iyalan da dama, kafin ya mutu sutura sai ya wahala. Sai kaga masu sai da yadu duka suna saukowa da abin don su masu samu ladan aikin. To don haka ina jan hankalin kaina da duk mai sauraro, lallai a ji tsoron Allah, a ji tausayin bayan Allah. Don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ce irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama. Ku ji tausayin bayan Allah da kuke tare da su a bayan ƙasa. Allah wanda yake sama da mu zai ji tausayin ku idan kun tausayawa bayan Allah da kuke rayuwa tare da su. Ina laifin ka yi haƙuri da riba kankanuwa, ko kuma ka yi sadaka ka kyautata. Wasu bayan Allah lokacin zakkansu ma bai yi ba, sai su yi setinsa a cikin azumin watan Ramadana, don a cikin watan Ramadana ake rabanya ayyukan alkhairi. Sai su rage ma Allah sauran watannin, sauran wata biyu uku zakkarsa ta cika, amma sai ya jawo ya yi a cikin azumi. Ma'ana ya setinta a daidai wannan lokacin kenan, duk azumi zai dinga fida zakka a lokacin da bayan Allah suka fi bukatuwa. To don haka masu sai da kayan abinci, masu sai da kayan abin sha, masu sai da kayan miya, masu sai da suturu, masu sai da abubuwan da bayan Allah ke amfani da su, lallai ku ji tausayin bayan Allah, Allah ya ji tausayin ku. A nan ina ƙara tunatarwa, idan mutum ya yi fa kansa ya yi wa, idan ka yi mugunta kanka kaiwa, haka idan ka kyautata ka kyautata ma kanka ne. To don wannan ina tunatar da mu tausaya ma bayan Allah, lallai mu sassauto da kayayyakin abinci. Kuma idan Allah ya yi mana gyaɗar doguwa, zan ce sama yaya ƙasa yaya, Allah ya sa mutane su yi sauraro da kunnen basira a cikin Ramadana, su sassauta bayan Allah, har bayan Ramadanan ma su ci gaba da sassauta bayan Allah. Wannan sassaucin zai shafe su su da kansu ma. Don ko idan kun ji tausayin bayan Allah, Allah wanda yake sama da ku zai ji tausayin ku. Haka Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce arrahimuna yarhamuhumur Rahman, masu tausayi Allah mai rahama zai ji tausayin su. To da haka tausaya da Allah, a sassauto da abubuwan kayan abinci, ko da hasara ce za ta shigo kaɗan a cikin jarin kaɗan, in dai har kayi da niyyar taimakawa bayan Allah ne, wallahi kayi ma kanka alkhairi. Ballantana za a samu ribar ma a same ta cikin sauƙi yadda ake buƙatar albarkarta, ba wai mai yawa wadda ba ta da albarka ba. Da fata Allah ya taimake mu. Wannan bayan Allah da suke taimako ba dare ba rana, Allah ne ya ba da umarni suka yadda suka bi.
Allah ya ce ku ciyar daga cikin abin da muka arzuta ku shi. Wa yanfiqu mimma razaqnakum min qabli an yati ahadakum al-maut fa yaqulu rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min salihin. Ku ciyar daga arzikin da muka ba ku shi kafin mutuwa ta same ku. Idan mutuwa ta samu mutum ba tare da ya ciyar da addini ba, lalle zai yi nadama, wanda nadamar za ta yi amfani ba. Zai ce Allah ka ɗan ƙara mini lokaci in koma duniya, yanzu ko na gano gaskiya, zan je in ciyar da addini, in gaskata abin da ka faɗa, zan zama daga cikin managartan bayi. To Allah ya ce walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirta wata rai idan kwananta ya ƙare ta mutu, ba za a ba kowa lokaci ya dawo duniya ba. To don haka lallai a ji tausayi, a taimaka wa addini, don Allah ne ya ce a taimaka da aljihu, a taimaka da kai, aljihu maka da basira. Wanda suke taimakawa wajen addinin Allah ya ɗaukaka, inda za ku gane alkhairin yana nan yaɗe. Yanzu shi Honorable Haruna Kukawa da ya bayanin iyalanmu da ba sa nan ma, abinda muka ji za mu je mu ɗan gaya musu. To gashi Allah ya kawo nesa ta zo kusa, a talabijin za su gani, a rediyo za su saurara, a waya za su saurara. To wannan ayyuka duka aiki ne na dukiya. In ba ya amfani da dukiya ba, ba za a samu sauraron ba. Kuma sauraron da za a yi, Allah yana sanya ma abin albarka cikin lunguna da nisa, za ka ji ana sauraron aikin alkhairi din. Yanzu ana sauraron mu a cikin Peace FM. Peace FM ɗin nan shi Alhaji Haruna Kukawa shi ɗauki nauyinta duk tsawon shekaru. Allah shi ya san iya ladan da zai samu akan wannan din. Ita musamman hanyar yada labarai wannan, musamman ga shi yaran da suke ɗaukan wannan ɗauke-ɗauke na aikin alkhairin nan, da shi ake cin yaƙin duniya. Amerika da sauran inda ake ganin ana da ƙarfin duniya, ƙarfin makamai, ƙarfin arziki, to zahiri ba makaman ba ne, zahiri ba arzikin dukiyar ba ne, wannan publicity nan ne, wannan propaganda nan ce, wannan yada labaran nan ne. Kuma haka Allah ya tabbatar, don me? Labari shi yake ƙarfafa abu, labari shi yake raunana abu. Ta hanyar labari ne da aka bar labarai mai kyau za a samu abin ya yi nasara, kuma aka yada mugun labari sai a samu matsala. Shi yasa ake ta kuka da 'yan social media da suke yada wasu labaran karece-karece da yake kawo matsala wa duniya. Hatta wannan tsaron da ake cikin rashin tsaron nan, yawanci yaƙe-yaƙe na ƙabilanci, yaƙe-yaƙe na addini, yaƙe-yaƙe na zamantakewa da ake ta yi, wanda da babu yanzu akwai shi ɗin. Lallai wannan yada labarin ƙaryan ya ba da gudunmawa. Ko jiya yana sauraron tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar yana cewa masu yada labarai ta social media sun taimaka wajen haɗa kan mutane a ta fitintunu na rabe-raben kawuwan jama'a. Wannan gaskiya ya faɗa. Kullum ku yada alkhairi, idan kun yada alkhairi ladan ku yana nan mai yawa. Kamar yadda aka yada sharri, sharrin kuma zai bi ku. To don haka ba ma fata a cikin masu masu yada sharri, sai dai masu yada alkhairi. Yanzu wayannan alkhairan da ake ta yadawa ta kafafen watsa labarai, wani zaka ga mai karatun zaka saurare shi, wani kuma zaka saurare shi baka ganin sa, duk dai alkhairin ne. Wanda suka gane wannan alkhairin suna ɗaukar nauyin wannan abin su biya dan bayan Allah su fa'idantu. To wannan fa'idar tana dawowa kansa ne har yanzu. Idan kai mai kyau din kanka kaiwa, ana ganewa ko? Yanzu misalin ka da zakka ka baiwa wani, wanda ka baiwa zai ji daɗi, zai ta maka addu'a. Kai da ka cire, ai kanka kaiwa, ka tsarkake dukiyarka ne, sannan kuma addu'ar ta dawo kanka ne. Sannan kuma rashin ba da zakka zai sa dukiyarka ta tsinu, ta samu rashin albarka. Ba da zakka zai sa dukiyar ta yi albarka. Sannan wanda ya maka addu'a, musamman mai azumi a baki, musamman talaka wanda ma ko da baya da azumin, ya rayu da iyalansa, ya biya gidan haya, ya sayi dan abin da ya ci da iyalansa, ya ce Allah ya saka muka da alheri, wallahi Allah yana karɓa. To don haka ku taimaki addinin Allah kuma ta hanyar taimakon bayan Allah. Shi addinin Allah ba wani abu mai gangar jiki kamar wannan microphone ko wannan kamera sunansa addinin Allah. A'a, abin da yake taimakawa addinin shine addinin. Kaga daga ciki akwai bayan Allah masu addini. Idan ka ba su abin da za su ci, su yi sutura, su rufe tsaraicinsu, su ci su ƙoshi, su samu harcen zikirin Allah, kaga ka taimaki addinin Allah. Idan ka gina masallaci, Bayan Allah suka shiga suka yi sallah, ka taimaki addinin Allah. Idan ka gina makaranta aka zo aka samu karatu ilimin sana'a da ilimin addini, ka taimaki addinin Allah. A lokacin da kuma kake taimakon addini, wasu kuma suna na suna ta barna wajen rusa addini. Yanzu wannan ciwo na corona nan, ai akwai wani abun da yake kama da kila yi wa addini zagon ƙasa. To amma mu da muke ƙoƙarin gina addini, ai kullum wajibi mu samu tunanin taimakon addini ba zai naƙasa mu ba a kowane lokaci. Da fata Allah ya taimake mu, Allah ya ba mu ikon taimakon addini a kowane lokaci. Masu yi su ƙara. Kuma yanzu bawan Allah ɗaya ya ɗauki nauyin Peace FM, wani ya ɗauki NTA, wani ya ɗauki BRTV, wani ya ɗauki Al-Irshad. Ba an rarraba aikin ba? To ka gani ai Allah ya ba da dama ne aka yi. To idan kai baka da damar ka yi gaba ɗaya, ai za ka iya ba da gudunmawarka iya abin da za ka iya bayarwa, da ne da kai da wancan, mu ma mu haɗu mai wani abin da zai taimaki addini. Addinin musulunci ba wai dole sai kai abin da wane ya yi ba, iya abin da Allah ya baka ne za ka yi. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ittaqun nara walau bi shiqqi tamra, ku nisantar da kanku daga shiga wuta ko da da tsagin dabino ne. In ka mallaki dabino ƙwaya ɗaya, dabino wannan dabino ƙwaya ɗaya ka mallake shi, wannan ɗayan da Allah ya baka arzikinsa ka raba shi biyu, in shine abincinka ka ci rabin, ka yi sadaka da rabin, wannan ma zai kawar da kai shiga wuta. Wani Allah ya bashi na dabino biyu, wani Allah ya bashi fiye da haka. Wani zai aikin miliyan 1, wani zai aikin naira 1,000, sai ka ga Allah zai bar ladan iri ɗaya. Allah yana amfani da niyya ne. Niyyar mai miliyan 1 da niyyar mai 1,000, idan ƙarfin niyyar ta zama iri ɗaya, abin ladan a wurin Allah ne. Allah zai bayar gwargwado. Wanda zai iya ba da miliyan 1, in ya ba da 1,000, Allah ya fi kowa sanin haka. Wanda bai da ƙarfin ya ba da miliyan 1, 1,000 ne ƙarfinsa, sai ya ba da 1,000. Ina nufin 1,000 ko da naira 1 ne kake da, shine ƙarfinka. Allah da ya baka ya san abin da ya baka. Allah da ya ba waɗancan masu yawa ya san abin da ya ba su. Kowa zai gurgurun yadda Allah ya bashi ne wurin taimakon addinin Allah. Da fatan Allah ya ba mu ikon taimakon addini. Don duniya nan mun zo ne don mu yi aiki har lokacin da Allah ya yanka mana ya cika, sai mu koma lahira mu ci gajiyar aikin. Na idan an je lahira, kowa sai ya yi nadamar abin da zai gani a lahira, da mutumin kirki da na banza. Shi na banza zai yi nadamar ina ma da ya aikin kirki, shi kuma na kirki zai yi nadamar ina ma da ya ƙara aiki fiye da abin da ya yi. To don haka Allah ka sa mu yi nadama ta ina ma da mun ƙara aiki. Allah ka tsare mu daga nadamar da da mun yi, da mun yi din ba ta da alkhairi. Da fatan Allah ya taimake mu. A shekarar da ta gabata, duk da mu yi karatun a cikin gida ne, a ɗaki, a ɓoye, a rufe, kuma abin ya fito fili, mun tsaya a aya ta 24 a suratul Anbiya. Yau kuma za mu ɗora insha Allah, mu karanta abin da ya sawaka, mu yi addu'a, sai gobe kuma mu ci gaba da shi in Allah ya kai mu. Da fata Allah ya taimake mu. Arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أم اتخذوا من دونه آلهة؟ قل هاتوا برهانكم. هذا ذكر من معي وذكر من قبلي، بل أكثرهم لا يعلمون الحق فهم معرضون. وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah subhanahu wata'ala ya ce amitakhazu min dunihi aliha, yanzu koma bayan Allah mai halitta shine ya halice mu, suna rikan wasu abubuwan bauta, abubuwan bauta su bautata ma su, su bar Allah. Ma'ana Allah shi kaɗai ya halice mu, la ilaha illallah, kuma shi kaɗai za a bautata ma.
Kuma ya halicce mu don mu yi masa bautan ne. Ya tabbatar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Ma halicci aljannu da yan adam don wata manufa ba sai don su yi mini bauta. To don haka wasu sun riƙe wasu gumaka sun sassaka, wasu kuma sun bi son zuciyarsu, wasu kuma sun bi abubuwan da ma bai cancanci su bi ba, sun bar Allah. Shine Allah ya tabbatar da cewa a aya ta sama, la yas'alu amma yaf'alu, ba a tambayar Allah abin da Allah ya aikata, wahum yus'alun, su bayan Allah ake tambaya. Allah duk abin da ya daidai ne. Idan kai ki bautan Allah, Allah zai sa ka a cikin wutarsa ne. In ka mutu akan shirka, ka ki bautata ma Allah, ka ki taimakon addinin Allah, to Allah zai kona ka ne cikin adalcin da ya yi maka kenan, don kai ka jawa kanka wannan. Shine Allah ya ce amitta khazu min dunihi aliha, yanzu bayan Allah mahalicci sun ɗauki wani abu daban suna bautansa, su ce shi ma zai biya musu buƙata. Kul hatu burhanakum, Allah ya ce ka gaya musu ku kawo hujjar da ta sa ku yi haka. Allah shi kaɗai yake bauta, sun yi sun kama wasu abubuwa daban suna bautata ma, to yana hujjar su haka, hujjar ta yin haka, wa ya gaya musu su yi haka, me dalilin su na yin haka? Shine Allah subhanahu wataala ya ci gaba da cewa hadha dhikru man ma'i, wannan shine tunataswa da Allah ya yi wa wa'anda suke tare da annabi, ka gaya musu haka. Ma'ana lallai annabi da bayan Allah managarta da suka bi karantarwarsa suna kadaita Allah da bauta ne, su kuma suna a kai ne, za su mutu a kai ne, wasu sun mutu a kai. To da haka ba wani da zai kawar da su akan wannan. Min ummati wa zikru huna al-ibada ai at-tauhid, zikiru da ake nufi a nan bautan Allah. Bautan Allah kuma abin da ake nufi gangariyarta da ta fito shine ta Allah da bauta. Annabi da bayan Allah managarta dukkansu annaban Allah suna ta Allah ne akan wannan ne. Wa nafi sharik anillah, da kore dukkan wani shirka da za a yi ma Allah. Allah shi kaɗai ne mawadaci, shi kaɗai ne mahalicci. Ai ibadata man ma'i min ummati wa millatuhum, wannan shine ibadar waɗanda suke tare da ni, in ji annabi, daga cikin al'ummata. Wannan shine addininsu. Wanne ne? Na ta Allah da bauta. Musulmi na ƙwarai baya tarayyantar da Allah da wani. Allah shi kaɗai ne abin bauta. Dan duk lokacin da aka ɗauki wani ƙarfin Allah aka ɗaura ma wani bawan Allah, a lokacin al'arshin Allah za ta girgiza kamar ta ruso. Haka Allah ya ce, takadu samawatu yatafattarna minhu wa tanshaqqu al-ard wa takhiru al-jibalu hadda. Sama ta kusa ta ruso, ƙasa ta kusa ta rididdige. Don me? Kamar ka tambayi Allah wanda irin bala'i ne yasa abin zai faru haka, Allah sai ya ce an dawo lirrahmani walada, dan sun sa ma Allah, sun ce Allah yana da ɗa. Wannan kalmar ta sa sama ta so ta rushe, duwar watsu sun kusa su nike su zama kamar fulawa, kamar gari. Haka ƙasa ta kusa ta kekkece. Wannan rikicin duka an da aulin rahmani walada, sun tarayyantarwa Allah ɗa, sun ce Allah yana da ɗa. To don haka wannan shine bautan Allah na bayan Allah na gari da suke kadaita Allah da bauta, su ba sa yi ma Allah tarayya. Shine Allah ya ce, annabi yana cewa wa zikru man qabli, da kuma wannan shine bautata ma Allah da bayan Allah managarta da suka riga ni suka yi. Wa huwa aidan ibadatu min qabli min ar-rusuli ma ummihim. Har yanzu wannan shine ibadar annabawan da suka riga ni, in ji annabi sallallahu alaihi wa sallama da al'ummarsa, allazina taba'uhum alal huda, wanda suka bi annabawan Allah akan shari'a ɗin nan. Ay kutubullahi almunazzala, littattafin Allah da Allah ya saukar daga sama, a Taura, Linjila, Zabura, Suhufi Ibrahim da wanda ma ba mu san sunansu ba, kitabullah, kutubullah, littattafan Allah da Alkur'ani, duk suna karantar da a kadaita Allah da bauta ne. Shine ai kutubullahi munazzala siwal Qur'an, banda Alqur'ani, wal Injil wat Taurat wa ghayriha, Injila da Taura da sauran littattafan da suka gabata, fi tauhidillahi bil uluhiyyati war rububiyya, wurin kadaita Allah da tauhidin uluhiyya da tauhidin rububiyya. Tauhidin uluhiyya shine tauhidi na bauta, na kadaita Allah da bauta. Rububiyya shine tauhidi na sanin Allah ne mahalicci. Sanin Allah ne mahalicci, hatta arna sun sani Allah ne ke bayarwa, hatta arna sun sani. Za ka samu mai cewa Annabi Isa Allah ne kansa ma, in ya tashi ya sayi mota zai ce Allah ya bani kuɗi na sayi mota, zai faɗi haka, ya san Allah ne ke bayarwa. Amma uluhiyya ba su da ita. Uluhiyya shine na kadaita Allah da bauta, ba wani wanda za a hada da Allah wurin bauta. Ana ganewa ko? Shine duk abin da za ka yi ka san Allah ne yake yi, ta kuma za ka bauta ƙarfin Allah, ba za ka hada shi da ƙarfin wani ba. Allah shi kaɗai ne abin bauta, ilahun wahid, Allah makaɗaici shi kaɗai, baya da wani abokin tarayya wurin bauta. Shi ne tauhidin uluhiyya, yana da nauyi sosai. Shi yasa yawanci a cikin musulmai ma za ka samu wasu uluhiyya ta gagare su. Wani zai nuna akwai ƙarfin wani bawan Allah daga cikin ayyukan da Allah yake yi, don bai da tauhidi na uluhiyya, yana da tauhidi na rububiyya ne. To don wannan lallai wannan tauhidai da Allah yake tabbatarwa, mu kada tashi da bauta. Bal aktharuhum la ya'lamuna al-haqqa, mafiya yawa daga cikinsu ba su san gaskiya ba, ba su san kada ta Allah da bauta ba. Daga cikin ma'abuta addinai da dama suna bautan Allah, ba su san kada ta Allah da bauta ba, suna hada Allah da wani, suna hada wani da Allah, ba sa ba Allah hakkin da ya dace da shi. Fahum muradun, su suna guje ma gaskiya, suna guje ma tsarin da Allah ya yi bayan Allah su tafi a kai. To don wannan da yake yau budewa ne, akwai buƙatar takaitawa a nan. Na ga sakatare ya tsaya yana so ya nuna mana lokaci ne. To kuma da yake budewa ne, kalma ɗaya biyu da aka faɗa, Allah ya sa musu albarka, kuma Allah ya kai mu gobe sai mu daura. Abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu ladansa, wanda muka faɗa bisa kuskure Allah ka yafe mu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Tukuna akwai tambayoyi, akwai addu'a.
Alhamdulillah rabbil alamin. Mun saurari tafsiri daga nan masallacin Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna wanda yake Alhaji zuwa wuri headquarter na jiha. Wanda Sheikh Ismail Idris bin Zakariya. Alhamdulillah, mun saurari tafsiri daga bakin Sheikh Muhammad Musa Bako, shugaban Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wanda marigayi a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah ya saka wa malam da alkhairi. Lokacin da malam yake gabatarwa, mun samu manya-manyan baƙi wanda ya kamata mu gabatar da su kamar haka. Na farko, muna tare da wato ɗan majalisa Honorable Jumna Bong, wanda yake wakiltar mazaban Abadam a nan majalisar jiha. Muna maka maraba da zuwa, Honorable. Sannan a kusa da shi, yawanci mutane yana gaba su san ka ba, ka tashi ka tsaya ko za su yawwa. To Honorable Jamnabon kenan, memba da yake wakiltar mazaban Abadam. Sannan a kusa da shi akwai Honorable Maina Abubakar Garbu, wanda yake wakiltar Maina Mustapha, wanda aka fi sani da Garbu, shi kuma yana wakiltar mazaban Monguno a nan majalisa ta jiha. Honorable, muna maka maraba da zuwa. Yawwa. To akwai kuma na ukun su wanda shi waya yayi, Honorable Muhammad Ali Gajiram, ya yi mun waya dama ya ce watakila zai yi tafiya. To tafiyan nashi ya yiwu, zai yi tafiya, amma kuma ya yi alkawarin ya dawo zai ba da taimakonsa 100,000 wa kwamitin tafsirin nan. Ya ce sanar muku.
Za ku samu ta hannuna insha Allah. To, kamar yadda kuka gani, ayyukan kwamitin tafsir nan da yake gudana, kama daga janareto da sauran hidimomi na 'yan agaji da tafsiri, duka yana bukatan taimakawa na mu musulmai din. Saboda haka mu taimaka fi sabilillahi a kwamitin nan saboda a samu a gudanar da wannan aikin wa wannan watan Ramadan. Akramakallahu, sai a ƙara rufe mana da addu'a.
Sallallahu alaihi wa sallam. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم في العالمين انك حميد مجيد. Ya Allah, muna roƙonka ka biya mana bukatunmu na alkhairi duka, wanda ba alkhairi ba Allah ka juya su zama alkhairi ne. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, masu lafiya mu Allah ka tsare masu ita. Ya Allah, ka albarkaci arzikinmu, Allah ka taimaki 'yan kasuwanmu, ka taimaki 'yan siyasanmu, Allah ka taimaki ma'aikatanmu, ka taimaki masu sana'o'inmu. Ubangiji Allah, ka taimaki ɗaiɗaikunmu, ka taimaki matanmu da 'ya'yanmu, ka sa musu albarka. Ya Allah, muna roƙonka wannan rigingimu da ake taimana a cikin wannan ƙasa tamu Najeriya, musamman wannan jihar tamu Borno da aka sa a gaba, Allah masu yi ka sa su daina. Idan ba masu dainawa ba ne, Allah ka mulmule sharrin suka jefa musu a kansu, su ci kansu da kansu. Allah ka kare duk wanda ba hannunsa a ciki. Allah ka taimake mu. Wanda ma ke da hannu ciki, in ya ji wannan karatu, Ubangiji Allah ka sa ya gane, Allah ka sa ya gane. Idan mutum bai mutu ba ya tuba, Allah zai karɓa. Daman sharuɗan tuba, mutum ya bar lokacin da yake laifin ya bari, in ya tuba Allah zai karɓa. Allah ka karɓi tuban mu, Allah ka taimake mu, ka taimaki gwamnanmu na jihar Borno, Professor, ka taimake shi, ka taimaki Shehun Borno, ka taimaki shugaban ƙasarmu. Allah ka taimaki dukkan shugabanninmu. Allah ka ba su ikon adalci, ka ba su wazirai nagari. Allah ka zauna da mu lafiya, ka ba mu damuna mai albarka. Wannan azumi da muka shiga, Allah ka kara mana albarka a cikinsa. 10 na farko da annabi ya ce rahama ce, Allah ka ba mu rahamar. 10 na tsakiya da annabi ya ce gafara ce, Allah ka gafarta mana. 10 na ƙarshe da annabi ya ce zai yantar da Allah zai yantar da bayansa daga wuta, Allah ka yantar da mu daga wuta. Allah ka ba mu ikon azumtarsa cikin nema. Allah ka rige mana wannan zafi da muke jin na zafin rana. Allah ka taimake mu, ka karɓi ibadunmu, ka ba mu iko yi don Allah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.